Kaɗan daga abin da ya gabata a daren farko.
Me yasa kika ce wannan ba shi bane?
Yallaɓai, wallahi wallahi wanda muka je muka kama a hotel ba shi bane wannan, wancan ya girme wannan.
Kina da wata shaida ta zahiri wadda zaki iya bamu?
Sir, she is ordinary civilian. So mu bata wannan damar tamkar an karyata hukuma nesa.
Wannan ce Hafsa? Na ce wannan ce Hafsa? Kai, bari ka jin gaya maka. Wallahi billahi azim, daga ₦1 zuwa naira miliyan 100 a shirye nake kai ka kowace irin kotu a duniyar nan sai na yi shari'a da kai.
Ali.
Yasa.
We are seriously in danger. Ruwa na neman ƙare ma ɗan kada.
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. Iye, an yi gudu cikin daren nan jiya, hankali ya tashi cikin daren nan jiya. An yi gwagwarmaya kafin safiya.
Kana da damar da za ka goge dukkan wani zargi a kanka idan ka faɗi gaskiya.
Yanzu yallaɓai, ta tabbata kenan ana zargin ni ne na ɗauke Yasmin?
Ana zargin ka. Kuma hanya ɗaya da za ka goge zargin nan shine ka faɗa mana gaskiya.
Na gaya muku gaskiya. Wallahi ban san komai akan batan Yasmin ba. Babu abin da na sani.
Ba ka san wani ko wata kafin aurenku da suka cewa za su haɗu da Yasmin?
Ban sani ba. Tunda ni ba tare muke yin yawo da ita ba.
Ko ƙawayenta, ko wani abokin makaranta, ko wani saurayi a baya. Baka san wani wanda suka ɗan yi sa'in sa ko takun saƙa ba?
Wallahi babu wanda na sani. Ni kawai dai na san tsakanina da ita akwai amana. Ta yadda da ni, na yadda da ita. Babu abin da na sani dangane da samarinta ko wasu ƙawayenta. Illa wata ƙawarta Z.
Ok, kafin kai, ka san saurayinta na ƙarshe da suka rabu da shi kafin ta danƙa maka amanar kanta?
Wallahi ban sani ba.
So har yanzu ba wani abu da zan samu daga gare ka kenan?
Iya abin da na sani shi na faɗa. Wallahi babu wani abin da na sani bayan wanda na gaya muku.
Munir, damar fitar ka a nan ko kuma ka ci gaba da zama a wannan wurin idan ka zaɓi haka. Amma kuma in baka ga dama ba, ni sai an jima.
A daren farko, a daren farko.
Mai gida, amana ta kai maka da ikon Allah. Mai gida, lafiya ana hanka a kwandame?
Kebi, akwai matsala ba.
Ba matsala kuma nuwa ba, ka girma matsala. Kai da kake da excellency, Ai ba ta jarafar da aka janyo ta tayan ma da hankali aka kwandame.
Zai ce take so lallai sai ta tona min asiri.
Ɗanka wannan yarinyar ano talla babar ta ma ta yi ƙarya a kan me?
Ka san an kama ni an sake ni. Yaron da aka kai a madadin ni ta tabbatar mai da DPO cewa ba ni ba ne. So take lallai sai ta tona min asiri.
Hannuwa ba ƙarya ne, dai ina da ya gaba ta faru ba. Zai ɗan wace ita. Ka gane, amma tun da dai aka gara kan ba karama ba ce kuma hatta kaɗa ka shiga wannan kwandamewar, dole a ɗauki mataki a kanta, ka gane, kuma da gaggawa.
Na shirya ma ɗaukan kowane irin mataki a kanta.
A kan ya mun dole dama sai an ɗau mataki a kanta, amma me ka shirya a yi mata? Ni umarni kawai nake jira.
Kiyama kuran zan aika ta. Ina aika ta kiyama, kaga case close. Magana ya ƙare kenan, ba wani abu da zai faru kuma.
Ni ma hakan ne tunani, amma wannan ba aikin ka ba ne, ka girma datse wannan yarinya, ka ban min ita in challa maka ita kiyama, ka gane, dare guda ya isa, ko a daren yau kake buƙata sai na kaɗa ta gidan gaskiya.
Allah aiki na ne. Da kaina nake so na aika ta kiyama.
Malam Adnan.
Ranka dai.
An ce an ganka ka fito da wuka a hannunka daga cikin gidanka a wannan daren. Ka fito cikin fushi, ka zo ka shiga mota ka tafi. An yi haka ko ba a yi haka ba?
Ranka dai, an yi haka. Amma wukar ai ba tawa ba ce. Kuma na same ta ne ta wani irin yanayi mai tsauri.
Kai! Wallahi sai na yanka ma biza yanzu yanzu nan wallahi. Wallahi sai na yanka mai biza.
Cika da Allah. Baka da hankali.
Malam, kullum ka bani ƙarfe na, ka gane ko?
To ba za a baka ba, kai baka san rashin mutunci ka ɗauki ƙarfe ka ce za ka buga mutum ba.
Wannan furucin da wannan matashin ya yi, ranka ya daɗe, shi ya harzuƙa tunanina. Na ga cewar ba zan iya haƙura ba kuma ba zan iya barin wuƙan nan a tare da ni ba. Shi ne dalilin fitata da wannan daren. Na je na samu 'yan vigilante na unguwarmu na ba su wannan wuƙar. Da na dawo kuma na gargaɗi mai gadi na cewar kada ya sake ya bar wani ya shiga gidana ko waye idan ya zo nema na.
Amma kwana 4 kafin bikinka, ka dawo nan gidanka da zama. A dawowar taka, idan rana ta yi ba ka fita ko'ina sai dai ka yi ta bacci. Sai dare za ka tashi. Kuma idan ka tashi da daddaren za ka shirya sai ka fita. Ba za ka ƙara sa ƙafa ka dawo cikin gidan nan ba sai da asuba. Ina kake zuwa?
Kwana 4 kafin bikina mun fara karɓar baƙi wanda suka fara zuwa daga sassa daban-daban daga cikin ƙasar nan. Hakan ya zamo cewar gidanmu ya cika. Sannan kuma ɗakina ma da nake cikin gida ba wani guri da zan iya cewa zan zauna har in yi rayuwata a gurin. Wannan shine dalilin da ya sa na tashi na koma gidana. Sannan kuma idan aka ga na fita da daddare, gurin aiki nake tafiya. Ranka ya daɗe, kana da damar da za ka je ka bincika.
To amma me yasa ka hana mai gadin ka shiga cikin gidanka?
To, ranka ya daɗe, ba wani abu da zai iya min ne a cikin gidan. Shi ya sa na bashi standing order cewar idan har ina buƙatarsa zai min wani abu, zan kirawo shi, amma kar ya ƙara shiga cikin gidana.
Lokacin da muka je gidanka mun shiga cikin falonka. A cikin falon sai muka tarar da jini. Kuma ya tabbata cewa wannan jinin jinin ɗan adam ne.
Ranka ya daɗe, ƙwarai da gaske wannan jinin da ka gani jinin mutum ne.
Jinin waye?
Jinin Barista Musaddiq Kabir ne. Barista, me ya rage ne?
Ya ga shirye-shiryen nan kamar kai ne chief organizer.
Maganar booking reception da sauran dinner abubuwa mana yau.
A'a, ni fa event center kawai aka ce da ni in kama. Kuma na faɗi inda za a kama, kai ma ka faɗi ko waye suggesting inda za a kama, na ce to yayi Ali Jita event center ka ko ba haka aka yi ba?
To ya kuka yi da su?
Eh, na je na same su. Akwai wanda suka yi booking ranar wannan Saturday din, to amma ba su ba da kuɗi ba, sai na ce a'a. Wannan ba reservation ba ne. Na ɗauki kuɗi na bayar, aka yi min confirming ɗin wannan date ɗin, receipt ɗin da ya kamata in ɗauka ma in baka. Ai duk mun gama da wannan. To, ga amarya fa.
Ina ka ci buliswa. Ka ci lafiya Allah.
Hello, amarya. Game da me fa? Lalla amarya, karki da mama za ta janye mana. A'a, ki daina wani tsoro, fushi kawai ta yi na wani ɗan lokaci kuma za ta sauko. Menene wannan abin da ke damun baby na? Hafsa. Zuga mama fa ake yi akan magana aurenmu. Yan adawa ne mana. Ke ma kin sani ai, yan adawa ne. Da auren suke yi mana. Sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ki rabu da su. Ai duk yadda suka kai ga adawa ga auren nan ba za su iya yin nasara ba. Eh. Kin ga bari za mu yi magana, bari mu yi magana, za mu yi. Me ya faru?
Na wani wuka ce, ka san ni na son zan cin cire ɓawon.
Kai. Mu je chemist ai maka anti-tetanus. Ya dai jini haka? Kai ma ga abu kawai kai ba damuwa dai, tsautsayi ne. Ya kamata mu je chemist ai maka anti-tetanus.
Adnan.
Ranka ya daɗe.
Tun daga lokacin da kuka fara soyayya da matarka, shin ko ka san wasu da ba sa jituwa tare da ita?
Ranka ya daɗe, gaskiya ban san wani da baya jituwa da Hafsa ba.
Ko da ɓangaren 'yan uwanta baka da wani masaniyar haka?
To ai ranka ya daɗe, nutsuwar Hafsa da hankalinta ba zai ma sa ta samu sa'insa da kowa ba. Ban san wani wanda ba sa jituwa ba gaskiya.
To kai ɓangaren ka fa babu wani?
Ranka ya daɗe, ni me ma zai haɗa ni da wani? Gaskiya babu.
Adnan, kaɗan yi tunani ko haka mace ko namiji ko dai akwai wani ɗan abu a ƙasa.
Ranka ya daɗe, babu. Babu.
Adnan, ka yi tunani. Akwai wasu da suke adawa da maganar aurenku?
Ranka ya daɗe, magana adawa akwai.
Su waye?
Mace ce sunanta Maryam.
Wace ce ita Maryam?
Maryam tsohuwar budurwa ta ce wadda muka rabu da ita lokacin da muka haɗu da Hafsa.
Shi ne ka yaudare ta kenan.
Ranka ya daɗe, wace irin yaudara kuma? Ban yaudari Maryam ba.
Me yasa kuka rabu?
Ranka ya daɗe, muna tare da Maryam rana tsaka na zo na haɗu da Hafsa. Shi ne dalilin ni rabuwata da ita.
Amma dai dole akwai wani dalili da ya jawo kuka rabu da ita.
Haka ne. Wato ranka ya daɗe, Hafsa irin macen da zuciyata ta aminta ne da cewar zan iya rayuwa tare da ita. Ita ce macen da na daɗe ina nema. Ita ce macen da lokaci ɗaya kallo ɗaya ne mata na tabbatar cewar tamu za ta fi zama ɗaya tare da ita. Sannan nutsuwata da hankalina gaba ɗaya za su ta'allaka ne akan kwanciyar hankalinta. In kuma aka yi la'akari da yadda mahaifinta ya mutunta ni, ya daraja ni, ya min irin duk abin da ake ganin uba zai iya wa ɗansa.
Shi ya saka ka yaudari ita Maryam ɗin?
Ban yaudari Maryam ba ranka ya daɗe. Na gaya wa Maryam cewar Ta bari idan na auri Hafsa zan aure ta daga baya. Sai Maryam ta nuna min cewar ban isa ba, na yi kaɗan kuma ba za ta saɓu ba. Wannan dalilin ni kuma kawai sai na ga bara in fita daga cikin rayuwarta. Ranka ya daɗe, ina zargin Maryam akan ɓatan Hafsa.
Adnan, baka da wata hujja da zaka ce ka riƙa Maryam ita ce take da hannu a batanta.
Ina da hujja, ranka ya daɗe.
Me ya kaku ƙofar gidanmu? Macuta, azzalumai, maciya amana. Wallahi da na san ku ne da ba zan fito ba.
Ai kin san dole za mu zo. Kuma ki sani ba wajen ki muka zo ba, domin abin da ya haɗa ya raba. Ina so ki gane cewa wannan hanyar da kika ɗauka ba za ta taɓa zame miki mafita ba. Sai dai ta saka ki a cikin ramin da duhun sa ma sai ya makantar da ke. Kuma kin ga idan kika makance babu hanyar fita.
Ni fa ban fahimci abin da kake so ka faɗa ba.
Za ki fahimta ne idan aka miki bayani da manyan baki.
Ke Maryam, dakata. Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Alamu sun riga sun gama nuna cewar ke kika sace matata, amaryata, ranar daren farko da aka kai ta sun bayyana. A haka kike kirarin cewar kina sona? A haka kike kirarin cewar babu wanda kike so a cikin rayuwarki irina? Kina can kina cutar rayuwata, amma kina nan kina ta maganganun banza da wofi.
Dan Allah, amarya ka aka sace? Alhamdulillah ya Allah, na gode maka. Irin wannan sakayya da wuri haka? Gaskiya na ji daɗin wannan labarin.
Wato ranka ya daɗe, irin abubuwan da Maryam ta ci gaba da yi sannan kuma da furcin da ya fito daga bakinta sun isa in ɗora zargina na cewar ɓatan Hafsa na ɗora shi akan Maryam.
Bayan waɗannan abubuwan da kamar ka faɗa da suka faru, daga nan ba wani abu da ya kuma faruwa?
Yallaɓai, babu wani abu da ya sake faruwa sai ɓatan Hafsa.
Kana ganin ita Maryam ta san gidan su Hafsa?
Ba ta sani ba.
Ko baka ganin za ta iya bincikowa domin ta je ta yi mata barazana kan magana aurenku?
Kai, ba ta yi hakan ba.
Me yasa ka ce haka?
Ranka ya daɗe, ai in dai hakan ta faru Hafsa za ta gaya min.
Ita wannan da kake magana, a ina za a same ta?
Ranka ya daɗe, a gidansu.
Ina ne gidan nasu?
Maryam a unguwar Yakasai suke, a kusa da Masha Allah Store, a gidansu Nura Kanavaro.
Ya, Dala, barka dai. Dala, nan gidan kike?
Eh, anan nake.
Alhamdulillah, da Allah Maryam muke nema, da Allah ko za ki mana magana da ita?
Maryam kuma? Lafiya?
Ah, lafiya kalau, muna dai neman ta ne. Barka dai.
Barka dai. Lafiya Maryam na ganki da police?
Wallahi ni ma ban san menene ke faruwa ba.
Au.
Alhamdulillah. Faduwa ta zo daidai da zama. Ke ce dama Maryam din da muke nema?
Eh, ni ce Maryam.
A sunana Inspector Galadima. Da Allah muna buƙatar ki ne a office ɗinmu, akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so ki amsa mana.
Tambaya kuma akan me?
Kar ki damu. Idan muka ji za ki ji koma menene, amma ba abin daga hankali ba ne. Muna gama za a sallame ki taho gida.
Dan Allah yallaɓai, idan wani laifi ta yi, dan Allah ka gaya mata ni ne yayanta.
To alhamdulillah, kar ka daga hankalinka. Bari ma dai in fara haska muku abin da yake gudana. Kin san wani mai suna Adanan?
Eh, na sani. Wannan tsinannen mace amana?
Okay. To akwai wani abu da ya faru da shi ne. Akwai wani abu da ya tattare shi ga duhu, muke son ki je ki dan haska mana a samu a warware abin. Kuma warware abin sai kin taimaka kin gaya mana abin da muke buƙata. Kar ki damu, insha Allahu da mun gama za ki dawo gida. Kin ji ko?
To shikenan yallaɓai. Yaya, ka faɗa a cikin gida.
Ba wani abu.
Ba mu komai, kar ku damu. Yanzu za ta zo ita ma insha Allah. Bismillah, ga motar mu. Mu je.
Ina ta kiran wayar Adanan a kashe. Ni kuma ban san shi da kashe waya ba. Kuma ba zai yi a ce duka layukansa ba caji ba. Anya kuwa lafiya? Kuma na je gidansa baya nan, duk guraren da muke zama na je ni baya nan, guraren da na san shi yana zuwa ba ni duka na je baya nan. Bari kawai na je ni gidansu, ko baya nan zan samu labarin watakila inda ya shiga.
A'a, Musaddiq. Na'am, san da zuwa. San da zuwa. San da zuwa. Yawwa.
Adana nake nema.
Adana? A'a, Musaddiq, a gidan shi zaka je ka neme shi ba nan ba.
Na je ni gidan nasa na duba shi bayan nan, kuma na kira wayansa duka a kashe. Kuma kin ga shi ba mutum ne mai kashe waya ba.
To ko 'yan sandan da suka zo neman shi, ko sun gan shi sun kama shi?
'Yan sanda kuma me 'yan sanda za su kama shi?
To Musaddiq, ai kai zan tambaya. Tunda dai ni a sani na Musaddiq, ai ban san Adnan da wani fitina ba, wani hali mara kyau.
To ni ma dai gaskiya iya sani na ban san yana da matsala da wani mutum wanda zai iya sa 'yan sanda su kama shi ba.
To ka san me za mu yi, Musaddiq? Yanzu zuwa za mu ni da kai mu tafi police station, police station inda ka sani. Mu je mu duduba ko Allah zai sa mu gan shi.
To shikenan, ba da kikin sai mu je police.
A'a, mayafi na kawai zan ɗauko, ina zuwa, jira ni.
Maryam, kin san wannan?
Yallaɓai, har abada ba zan taɓa manta da mummunan fuska wannan mayaudarin ba. Macuci, maci amana. Shi ne ya yi wa rayuwata tambarin da har na goma ga Allah ba zai taɓa gogewa ba. Har na koma ga Allah ba zan taɓa yafe masa ba, ba zan daina tsine masa ba. Kuma har abada ba zan daina neman sakarya abin da ya mun a gurin Allah ba.
Me ya miki?
Shi ne mutum na farko da na baiwa amanar rayuwata ya ci. Ya yi alkawarin zai aure ni, amma bai aure ni ba.
Amma me kika yi masa da ya sa bai aure ki ba?
Wallahi Allah ya labai, ban san abin da na masa ba.
Ki dai tana, ko dai cikin rashin sani kin masa wani abu da ya jawo wannan matsalar ta rashin yin aure tsakaninku.
Idan ma na mai, ban sani ba. Shi ya kamata ya gaya min. Ba wani abu ne ba, cin amana ce tsagwaron.
Maryam, menene alaƙar ki da wadda shi ya aura?
Ba ni da wata alaƙa da ita. Hasali ma ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba ko a hoto.
Ba ki san ta ba? Ba ki san komai ba?
Eh to, abu ɗaya kawai na sani. Shine an ce mahaifinta mai kuɗi ne na gaske. Da shi ma aka saye shi.
A halin da ake ciki yanzu Maryam, matar da shi Adnan ya aura ta ɓata, ba a san inda take ba. Kuma daga bayanin da shi Adnan ya zo yau hukuma, babu wanda yake zargi da ɓatan matarsa sai ke.
Ni kuma?
A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.